Allah ya ce fa khalafa min ba'di
فخلف من بعدهم خلف
Allah ya ce aka yi halitta bayan waɗansu halitta.
أضاعوا الصلاة
Bai wato sai aka mai sai aka samu waɗansu masu walakantar da sallah.
واتبعوا الشهوات
Wato suna bin sha'awowin duniya ne min almasi don su saba ma Allah.
فسوف يلقون غيا.
Allah ya ce da sannu za su shiga ciki wa huwa wadil fi jahannama, da sannu za su shiga gayya. Gayyan aka ce wa huwa wadil fi jahannama, wani wato wani zurfin rami ne a cikin wutar jahannama mai mulamulai tsawo zurfi, wato a cikin jahannama yana da zurfi sosai. To wannan mulamulan wannan in an jefa dutse, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ka ɗauki dutse da za ka jefa a gayya sai ka kai shekara 70 kafin dutsen ya taba ƙasa. To ana saka ba wanda aka tanadar musu wannan ramin sai masu walakantar da sallah. Allah sha ba ma walakantar da sallah. Mutum ya bar sallah a zahar da la'asar da magariba da isha'i ya wuce shi da gangan, wato zunubin kaman ka kulle babanka da mamanka da 'ya'yanka a cikin ɗaki, ka kulle su babu iska babu komai, suna wayyo ka buɗe mu, wayyo ka buɗe mu, har suka mutu gaba ɗaya baka buɗe su ba. Ka yi asara ko baka yi asara ba? To kamar haka ne mutumin da yake barin sallah ya wuce haka fa yake asara fa. Ya kulle babansa da mamansa a cikin ɗaki da 'ya'yansa, kai wani irin bugun mutum ne haka? Ai wannan mutanen duniya sai sun tsine maka saboda kan sharhollan duniya. Sharhollan duniya baya karewa, neman kuɗi baya karewa, harkar mulki baya karewa. Kana mutuwa lokacin ne harkar sabo za ta buɗe. Wallahi kana mutuwa yanzu lokacin ake cin wani kasuwa. Kun taba ganin wai dan an mutu a hana cin kasuwan wata ƙasa ko kasuwan wani gari? Ba zai hana ba. Iyaka wanda suke makusantanka su ne za a ce to yau ba za mu samu zuwa kasuwa ba, wallahi makwabcinmu wani ya rasu ne, ko kuma wani mutumin kirki ya rasu, da haka yau ba zan samu zuwa shago da wuri ba, za mu dan jira a waje kaza, za mu dan karɓi gaisuwa. Sai a ce eh Allah ya ji kanshi, eh kuma gaskiya ku tsaya ku karɓi gaisuwa. Shikenan abin da za a yi maka fa.